Gwamna Umar Dikko Radda ya yaba da irin hangen nesa na gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi wajen buɗe wannan kanti don taimakawa jama'a, musamman a wannan lokaci na matsin tattalin arziki. Gwamna Radda ya ce nan gaba kaɗan jami'an gwamnatin jihar Katsina za su zo jihar Jigawa domin nazarin yadda ake gudanar da kantin sauƙin, domin ganin sun samar da shi a jihar ta Katsina. Kazalika Gwamna Umar Radda ya kuma yaba wa Gwamna Malam Umar Namadi wajen ba wa noma muhimmanci, inda ya nemi sauran gwamnonin Arewa maso yamma da su yi koyi da Gwamna Malam Umar Namadi wajen ba da kulawa ta musamman kan harkar noma.
Muna magana da mai girma gwamnan Jigawa, muke magana wannan domin na ji shi a cikin BBC ya yi bayanin kantin saukin nan. So yana cikin zuciyata in zo in ga tsarin da ake yi, kuma domin mu ma mu ga yadda al'umman mu za su amfana da shi. Shine muka zo da shi yanzu muka gani, kuma tsakani da Allah na yaba, kuma ina fatan Allah ya ci gaba da yi mashi jagoranci na ganin yadda za a taimaka ma talaka, domin kullum gurin mu shine mu ga abin da za mu ya taɓa zuciyar talaka. So don haka mun zo mun kalla, kuma zan turo kwamishina na wanda zai zo ya diba yadda ake wannan tsari, domin mu ma mu ga yadda za mu kirkiro irin wannan tsarin a jihar Katsina, domin talakawan jihar Katsina su amfana da shi.
Da yake nasa jawabin, gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya bayyana cewar matsayin gwamnan Radda shugabansu na ƙungiyar gwamnonin Arewa maso yamma, dama ba shi da wani tunani face samo kyakkyawan ci gaba ga yankin, musamman ta fannin aikin gona. Ya yi imanin cewar ganin wannan tsari na kantin sauƙi da ya gani zai buɗe wani sabon shafi na ci gaba ga sauran jihohin arewacin Najeriya.
Muna tafiya yana ta maganganu yadda Allah ya taimake mu damana ta yi kyau, an samu amfanin gona, sannan kuma yana ta maganar ya zamu ya kamata mu tsaya mu ƙarfafa harkar noma a waɗannan jihohin namu, domin mutanenmu manoma ne, kuma shine hanyar kaɗai da zamu mu fitar da su daga talauci. A wannan ne muka yi maganar kantin sauƙin ne, yace yana so ya zo ya ga yadda muke gudanar da kantin sauƙin nan, shine sa muka zo nan ya zo ya gani. Sannan kuma kuna jin yadda ya faɗa cewar lalle zai turo mutanensa su zo su duba yadda muke yi, sannan shi ma don ya yi irin wannan a jihar Katsina. Kuma kamar yadda na faɗa, a matsayinsa na shugabanmu a koyaushe tunaninsa shine ya za mu haɓaka harkar noma a waɗannan jihohin namu, ya za a yi mu taimaki talaka a wannan jihohin namu. A koyaushe ko mitin muka je da shi ko kuma waya muka yi da shi ko dai haɗuwa muka yi, shi zantukansa kenan, ya za a taimaki talaka kuma ya za a haɓaka harkar noma. So kaga mu samu irin wannan mutumin a matsayin shugaba, to wani abu ne wanda yake mu a matsayin mu na gwamnonin jihar Arewa maso yamma ya kamata mu yi Allah godiya, tunda mutum ne da yake da kishin al'umma, yake son ya taimaki al'ummarsa. So a yanzu ma ya yi magana cewar kafin ƙarshen watan ya kamata a zauna, wannan gwamnonin mu zauna mu ga yadda za mu haɓaka harkar noman nan, mu ga yadda za mu iya yi, mu ga yadda za mu kawo talaka sauƙin rayuwa a cikin jihohinmu. Wannan shine abin da muke.
Gwamna Radda ya zo jihar Jigawa ne dai domin halartar taron buɗe cibiyar addinin Musulunci mai haɗe da masallacin Juma'a na Alham Islamic Foundation, wanda ya gudana a garin Jahun, wadda wani bawan Allah ya gina domin yaɗa ilimin addinin Musulunci. Muhammad Said Limawa.